Kuma yadda zai iya ɗauko hadisai ya ce sun ci karo da Ƙur'ani, ai akwai waɗanda za su iya cewa kazalika, wato Ƙur'ani ma yana cin karo da Ƙur'ani. Kamar yadda ya zargi hadisai ya ce suna koyar da ta'addanci, ce wanda kai ya ce Ƙur'ani kaɗai zai bi. Na rantse da girman Allah, babu wani mutum da ya isa ya addinin Musulunci kaɗai da Ƙur'ani. In Masussuka ya yarda da abin da yake yi addini ne, me yasa yanzu ake neman a tattauna da shi? Tun 2017 da muka tattauna da shi a Qibla FM. Farko dai cikakken sunana shine Musa Yusuf Asadu Sunna daga nan garin Kaduna. Farko tukunna, shi abin da ya shafi ɓangaren ilimin hadisi ba ɓangaren sa ba ne, kuma kowace matsala Allah subhanahu wata'ala ya ce fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. Yanzu idan duniya da gaskiya da al-Imam an-Nawawi zai dawo duniya yayi magana, Malam Masussuka yayi magana, dan girman Allah maganan wa ya kamata a saurara? Shi bai da kowace irin shaida a duniya wa'inda masana hadisi suka tabbatar da cewa ya san ilimin hadisi. Al-Imam an-Nawawi kuma yana cikin wa'inda duniya ta sallama wa cewa ya san ilimin nan na hadisi. So shi babubbukan da aka yi wa littafin al-Imam Muslim, al-Imam Nawawi shi ya wa littafin al-Imam Muslim babubbuka, ba kamar Bukhari ba ne. Bukhari da ya littafin shi, shi ya bawwaba babubbukan al-Imam Bukhari da kanshi. Amma Sahihu Muslim, al-Imam Muslim da ya hadisan kawai ya zuba. Duk babubbukan da ka gani cikin littafin al-Imam Muslim, shi al-Imam Nawawi shi ya zo ya yi wa'annan ainihin wato babubbuka ɗin. To tsakaninmu da Allah, wato in za a yi takadimi na ilimi, wa ya kamata wato a yi takadimin fahimtarsa? Eh? Wa ya kamata a yi takadimin fahimtarsa? Masussuka ko al'imamu Nawawi? Kaga ba za ka ainihin wato haɗa ba. So shi wannan hadisin da ya dogara da shi yake so ya kafa hujja da shi, in ka koma cikin littafin al'imamu Muslim, shi al'imamu Muslim da ya kawo hadisin yana so ya faɗa maka cewa shi Jabir bin Samura yana cikin waɗanda suka ruwaito hadisan Annabi wanda suke da alaka da sallah, saboda yana da hadisai da suka kai har guda 54 cikin littafin al'imamu Muslim. Kaga sai da ya kawo babi ɗaiɗai waɗanda suke da alaka da maganar sallah guda 10, kafin ya zo babi na 11 ya kawo maganan abin da ya shafi babu zikirin khutbataini qabla salati wa ma fiha min aljalsati. To tunda Jabir bin Samura, al-Imam an-Nawawi ya kawo wasu babubbuka har guda 11, guda 10 kafin wannan babun. To da ya zo sai ya kawo wannan hadisin cewa ya yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ka lura? Yauwa, abinda hadisin yake so ya karantar shine abin da ya shafi matsalar kutuba. Sai ya zo ya nuna cewa kana anna Rasulullahi kana yakhutubu qa'iman summa yajlisu summa yaqumu fa yakhutubu qa'iman. Sai ya ce faman haddathaka annahu kana yakhutubu jalisan faqad kadhaba. Sai ya ce faqala, sai ya ce faqad wallahi sallaitu ma'ahu aksar min alfi salatin. Idan kana so ka gane da ya ce yayi sallah tare da Annabi sama da sallah 2000, ba yana nufin sallar Juma'a ba ne, saboda babi guda 10 da al-Imam Nawawi ya kawo inda suke da alaka da hadisan da ya kawo cikin waɗannan babubbukan wanda suke da alaka da sallah. Ɗaya kenan. Abu na biyu, abin a wannan matsalar da ake tattaunawa a kanta, al-Imam Nawawi da yawa Sahihi Muslim babubbuka shine min babu aula ya fi sanin hadisin wani babi da shi kuma me yake magana. To sai al-Imam Nawawi da zo cikin Al-Minhaj da kanshi sai ya ce abinda hadisin yake nunawa yana nufin adadin salloli na biyar, salawatul kamsu, ba yana nufin sallar Juma'a ba yayi sama da sallah 2000 tare da sallar Idi da salatul istisqa. In kana so ka gane haka, ka tafi wasu maganganun. Yanzu misali, ka ɗauki wani hadisin da ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad, shi Jabir bin Samura da yake faɗa cewa sallaitu ma annabi, sai ce salatul idaini garra marra wala marrataini, nayi sallah tare da Annabi sallar Idi guda biyu, sallah karama da sallah babba. Sai ce bi ghairi azanin wala iqama, ba tare da kiran sallah ko iqama ba. Kaga yanda ya cancan ya ce sallaitu ma'ahu aksar min alfi salatin, wanda ce wanda yanan sallaitu ma annabi al-idaini, dala sallar Idi sallar Juma'a ce? Kaga ba sallar Juma'a ba ce. Sannan idan muka ɗauki wannan method ɗin na masussuka, ko ka san cewa Qur'ani ma sai mun rusa shi? Yanzu Suratul Fatiha da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara
A je ga wannan gaba kuwa, akar makalla, a ce a rusa Qur'ani.
Misali za mu bayar yanzu, Suratul Fatiha da Allah madaukakin sarki ya faɗa, duk musulmi sun yadda sunanta Suratul Fatiha. Shin kalmar Fatihan ma akwai ta a cikin sura? A ina aka samo ta a cikin suran? Ai galibi zaka samu surorin Qur'ani in an ambaci kalma kaza aka ce sunanta kaza, kana iya Samun sunan wannan suran. To a faɗa mana a ina ma kalmar Fatiha take a cikin surar. Ɗaya kenan. Surar da ta biyo ba, Suratul Baqara, a ciki an yi maganan Baqara a ciki, amma ba issa nawa aka kawo a cikin surar da hukunce hukunci wanda ba su da alaka da Suratul Baqara din, ma'ana sunan Baqara din. In muka ɗauki wannan, to shikenan sai mu ce tunda Allah ya kira ta Suratul Baqara, ya kamata ya zamanto duk abin da za a yi magana a cikin suran ya zama yana da alaka da ita sanuwan ne. Rashin tattaro abubuwa a cikinta, wannan sai ya nuna cewa Qur'ani kaza ne. Mu ɗauki Suratu Ali Imrana, a ciki kawai an kawo inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala har zuwa ƙarshe. Nan an kawo maganan Uhud da wasu abubuwa waɗanda ba su da alaka da maganan Ali Imrana. Ka taho sura ta gaba, ita ce Suratul Nisa'i. An yi maganan mata a ciki, amma matsaloli nawa ne aka tattauna cikin Suratul Nisa'i wanda ba su da alaka da maganan mata? To wannan hadisin sai ya nuna maka cewa da Jabir bin Samura ya ce maka sallaitu ma'a Rasulillahi aksar min alfai salatin, dan ya faɗa maka sifar sallar Annabi. To da sallar Idi da salatul istisqa da sallar abin da ya shafi Juma'a, yana nufin yayi sallah, ya bi Annabi sallah, ya lizimte shi yau da gobe sama da sallah 2000. Saboda me ke nuna haka? Yadda can ya ce sallaitu ma'ahu aksar min alfai salatin, haka wannan riwayar ya ce sallaitu ma'an nabi al-idaini, nayi sallar Idi tare da Annabi, gaira marra, ba so ɗaya ba, wala marrataini, ba so biyu ba. To ita ma wannan sallar Juma'a ce? Kaga wannan wata sallah ce.
Eh, akan makalla kayi maganganu da yawa. A gana ya ce ana magana ne akan huɗu ba, kuma babin da ya magana ya ce yana sallah, yana magana akan sallar Juma'a.
Shine na ce maka hadisin al-Imam an-Nawawi da ya kawo, ai ya kawo babi guda 10 kafin wannan babin da zai yi maganan huɗu ba. A babubukan nan guda 10 da suke da alaka da sallah, duka Jabir bin Samura yana da hadisai a ciki. To tunda ya lizimci Annabi bin sallah wacce ba wannan sallar Juma'a ba, da aka zo a ciki da ya faɗi huɗubar sallar Annabi yadda yake yi, to sai ya ƙara don ya nuna maka lizimtarsa ga Annabi sallar Juma'a da sallar da ba Juma'a ba, shine ya ce ya bi Annabi sallah sama da sallah 2000. Sai kuma muka ce a fannin wannan ilimin, shi dai al'imamin Nawawi da ya yi ma Musulun ɗin nan babubbuka, sai ya faɗi cewa abin da Jabir bin Samura yake nufi cikin sharhin da ya Musulun, ya ce ba yana nufin sallar Juma'a ba ne, sallolin da yake na Juma'a da wanda ba na Juma'a ba, shi yake nufin ya bi Annabi sama da sallah 2000. Sai muka ce abin da ke nuna haka, wannan riwayar da ta zo cikin Musnad na al-Imam Muhammad da ya ce sallaitu ma annabi, sai ce al-idaini ghayra marra wala marrataini. Shi kuma wannan hadisin abin da yake so ya nuna cewa ya bi Annabi sallah ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. A cikin wannan hadisin kadi ya ma yi maganan huɗu ba a sallar Idi bai yi ba, sai ya ce bi ghairi azanin wala iqama, ba tare da kiran sallah ba, ba tare da iqama ba. Shi kuma kaga yana so ya nuna maka abin da zai karantar, ba a yin huɗu, ba a yin kiran sallah, ba a yin iqama a sallar Idi. Kaga yadda ya cancan sallaitu ma'ahu aksar, haka nan ya ce sallaitu ma'an nabi al-idaini ghaira marra wala marrataini, wanda zai nuna maka yadda yake bin Annabi sallar Juma'a, ya bi shi sallar Idi, ya bi shi sallar farilla. In ka tattara shi zai baka ya bi Annabi sama da sallah su 2000, saboda lizimtar da yake yi ma Annabi wajen bin shi sallah.
Kenan a iya cewa shi Malam Masussuka bai kai ga wannan hadisi ba ne ya yanke wancan hukunci, ko yaya? Tunda a farko ka ce bai ma kamata ana magana hadisi ya shiga ba, me yasa ka faɗa haka? Ka tambayoyin su haɗe ma.
Abin da yasa na ce bai kamata ya shiga ba, yanzu kamar ni yanzu lokacin da al'imama Maliku zai faɗi wata matsala a ilimi wanda duniya ta sallama mai cewa haka yake, kana ganin ya kamata in wa Maliku mu'arada in ce ƙarya yake ko bai gane ba? Kaga bai kamata ba ko? Wanda yake tazararka da kai da shi a gidan karatu ya kai sama da ƙasa, sai ya faɗi matsalar da ba masu karatu ba ne suka ce kuskure ne a irin nashi matakin, kai kana ƙasa sai ka ce wancan ɗin bai gane ba, kai da kake ƙasa kai ka gane matsalar, tare da wa'inda suke mataki na sama ba wanda ya gano cewa bai gane ba sai kai. Kana ganin duniya za ta karɓi haka? Kaga duniya ba za ta karɓi haka ba.
Haka.
Sannan kowa ya san ilimin hadisi ba fil ɗinsa ba ne, dan bai da kowace shaida ta ilimin hadisi. Abin da yake wa hadisi teach yourself yake masa. Wannan matsalar sama da shekara Malamai sun ba da ya ɗauki littafi ya karanta da kanshi ya fassara abin da ya ga dama.
kamar ya kenan?
Abin da yake wa hadisi kenan.
Shi kuma yana cewa wasu hadisan suna yana cewa wasu hadisan ne sun Ci karo ma da Kur'ani, shi yasa yake kore su.
Kuma in ba haka ba, A tashi fahimtar ba, a tashi fahimtar. Kuma yadda zai iya ɗauko hadisai ya ce sun ci karo da Qur'ani, ai akwai waɗanda za su iya cewa kazalika, wato Qur'ani ma yana cin karo da Qur'ani, kamar yadda ya zargi hadisai ya ce suna koyar da ta'addanci.
A arama.
Amma a iya sanin mu ba mu san wani hadisi da ya inganta daga annabi ba, tabbas annabi ya faɗa, kuma wannan hadisin ya ci karo da Qur'ani. In kana so mu baka misali, sai mu baka zahirin abin wanda zai buƙatar a warware. Ayoyi guda biyu Allah subhanahu wata'ala ya ce wa annabi laisa alayka hudahum, shiryar su ba a walakin Allah ya hadi man yasha'u, Allah shi ke shiryar da wanda ya ga dama. Sannan kuma Allah ya zo ya kalli annabi ya ce masa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kai kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Wayannan ayoyin ba cikin Qur'ani suke ba. Allah ya ce wa annabi kana yi, sannan ya ce ba ka yi. In mun ɗauki ayoyin a haka, ga wanda bai san Qur'ani ba, in ya ce da wannan da wannan ayoyi sun ci karo ko ba su ci karo ba? In ka sake ɗaukan misali na biyu, Allah madaukakin sarki cewa ya fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin, sai mun tambayi annabawan da muka aiko, sannan sai mun tambayi mutanen da aka aiko wa annabawan. Sannan wata ayar Allah madaukakin sarki ya ce fa yawma idhil la yasalu an dhanbihi insun wala jan, akwai ranar da aljani da mutum ba za a tambaye su akan zunubin da suka yi ba. Waccan ayan ta ce za a yi tambaya, wannan ayan ta ce ba za a yi tambaya ba. Ya za a yi? Ga wanda bai fahimci Qur'ani ba, in ya ɗauka ya ce Qur'anin ya ci karo, ya za a yi? Cin karo suka yi ko a fahimtar sa ne suka ci karo?
Akar makalla.
Ka fahimta?
A ɗazu kana bayani ka ce idan har za a ce wasu daga cikin hadisai a kore su, kuma akwai gurin da za a iya zuwa sai a ce ai Kur'ani ma sai kamar ya ci karo, in ya ci karo da hadisi sai a ku kore shi ko makamancinsa. Wasu na ganin kuna yi wa Malam Yahaya Masussuka kamar raddi a cikin fushi akan wannan fahimta tasa da ya ce iya Kur'ani ya ishe shi. Kamar in kuka tashi mai raddi, in kuka tashi mai raddi, kamar har kuna so, eh, ban sauka ba, ban sauka ba, kamar har kuna so ku riƙa sukan Kur'ani ma a maimakon ku ma Masussuka raddi, wasu suna ganin kamar kuna ƙoƙarin suka.
Ba yadda za a yi mu soki Qur'ani sai dai mu soki fahimtar sakan Qur'ani. Zan baka misali biyu. Abu na farko, ce wanda kai ya ce Qur'ani kaɗai zai bi, na rantse da girman Allah babu wani mutum da ya isa ya addinin musulunci kaɗai da Qur'ani.
To me yasa ka faɗa haka?
In kuma kana so in baka misali, sai in baka misali.
To malam.
Yanzu ya tafi Makka, da ya je Makka ai ya je kogon Hira, kuma shi da kansa ya ce wannan shine garu Hira. Abinda Qur'ani ya faɗa cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru sani isnain idh huma fil gari. Kaga Qur'ani sai ce gar, sai ƙara da Hira. Lala kalman Hira a hadisi take ko ba hadisi take ba? A hadisi take. Abinda Qur'ani ya ce gar, amma hadisi shi ke haɗa su biyu, a ce annabi ya je gari Hira, ɗaya kenan. Abu na biyu da zan baka misali da shi, Allah madaukakin sarki ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, watannin aikin hajji sanannu ne. To tunda ya ce sanannu ne, ya kamata duk wanda na tambaya na ce ina watannin suke, in bai yadda annabi ya yi bayani ya faɗi sunayen watannin ba a hadisi, shi ma bana buƙatar bayaninsa, ya ja aya kawai ce mun da wata kaza da wata kaza da wata kaza ne. Kuma abin da yasa na ce maka in ba za a bi sunnar annabi ba, yanzu wannan watan da ake ciki ina da dama in je aikin hajji, dan ba ayar da ta ce ba zan je ba. Amma manzon Allah ya faɗa mana watannin aikin hajji yana farawa daga Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja, waɗannan su ne watannin aikin hajji. To tunda Allah ya ce sanannu ne, sai kuma ba mu gansu a Qur'ani ba, amma muka gansu ƙarara a sunnar annabi da sunansu, wannan ya nuna mana abin da yake sananne a wajen manzon Allah ya yi bayani a sunnarsa, wannan abin sananne ne a gurin Allah. Sannan wannan ƙalubale ne. Sannan magana ka ta uku da kace ana suka Qur'ani, yanzu in ka ɗauki ɓangarorin guda biyu inda suka ce da Qur'ani kaɗai suka yarda da shi, ka ɗauki ɓangaren su Sale barista da ke Kano, sannan ka ɗauki ɓangaren su Masussukan. Yanzu akwai fahimtar da su suke da ita cewa sallah raka'a ɗaya ce kuma ba a karanta Qur'ani, addu'a kawai ake yi. Idan mutum ya tsaya ya addu'a, sannan ya yi ruku'u, ruku'u ma suka ce kneel down ne, sai ka sa gwiwa ka goshinka a ƙasa kai sujjada ka tashi. Suna cewa duk ɗan raka'a irin su Masussuka waɗanda suka yadda sallar asuba raka'a biyu, azahar huɗu, magariba a la'asar huɗu, magariba uku, isha, sun ce mushriki ne. To yanzu tambaya, shin yanzu Su masussuka da suka tsaya a wannan fahimta, su wa'ancan ba su yarda da wa'annan fahimtar ba. Yanzu sannan daga cikin fahimtar shi wancan bai yadda akwai mala'iku ba, sannan bai yadda akwai sallar la'asar ba. Yanzu a nan gurin su kuma suna mai inkari. Idan muka ɗauki wannan ka'idar kenan, kaga tun da su sun faɗi wata matsala a nan, wa'annan sun musa, wa'annan ma sun faɗi wata matsala a nan sun musa. Yanzu suna musun Ƙur'ani ne isu isu, ko suna musun fahimtar juna akan Ƙur'anin? In an ɗauka cewa musanta wa musussuka musunta Ƙur'ani ne, to isu su waɗanda suke da awabin Ƙur'anin zalla, sashi na musa wa sashi. Ko mu yadda cewa suna musanta wa fahimtar juna ne akan Ƙur'ani, in ko ba a yadda ba, to shi ma bai yadda da Ƙur'anin ba, dan yana mu wani musu akan fahimtar su a Ƙur'anin, kuma wanda ya ce ya yadda da Ƙur'anin kaɗai bai yadda da wani abu sai Ƙur'anin.
Wai kamar misalin da ka bayar kamar na Baƙara da Nisa'i da ka ce duk jawabai abin da ya
Shi ne ai yanzu idan wani zai tsara littafi, ya zama in ya kammala magana, in ya fara ta ita kaɗai zai gama, kar wata ta shigo. In littafi haka ya kamata ya zama tsarinsa, wani littafi ne a duniya farko ya kamata ya zama yana da wannan tsarin? Ka duba ko kissoshin annabawa da Allah ke kawowa, su ce kaɗai ta ɗauki labarin Annabi Yusuf tun daga farko har ƙarshe ta dire shi.
Haka.
Za ka samu wannan annabin a fara labarinsa a nan, sai a tafi wata suran, sai a je can a ƙarasa me, a ƙarasa labarinsa. Yanzu ka ɗauki ku hatta abin da ya shafi shedan da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo labarinsa a cikin Ƙur'ani. Shin guri ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo labarin shedan Iblis, ko a'a ya kawo labarinsa a gurare ainihin wato da yawa a cikin Alƙur'ani? Da aka samu ya kawo maganin Iblis kusan gurare kusan 11 Ƙur'ani. To yanzu da Allah ya fara maganar Iblis a suratul Baqara, ya ba a kammala labarin duka a can ba, aka zo aka yi shi a wasu surorin?
Wato idan na fahimta, kana so ka ce yadda Malam Masussuka ya yi bayanin cewa kamar ya magana content na littafi, a idan har haka zai kasance dole kowane littafi sai ya kasance, to ƙololuwar littattafai ne, kuma ga misali bai kasance haka ba. Wannan shine bayanin da kake nufi kenan?
Shine bayanin da nake nufi. Ai dalilin da yasa kake ganin malami na takararin hadisi, ai ba wanda suka kula da Qur'ani a duniya a matsayin sa na littafin Allah sama da Ahlus Sunna. Kafin a haife shi akwai Qur'anin ko babu? Eh, suwa suke kula da shi? Karamin misali, ka ɗauki littafin Shatibi na Imam Shatibi. Qur'ani ne kira'o'i guda bakwai aka waƙe su da su. Fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alaihi ma mala, har zuwa ƙarshe. So fahimtar Qur'ani, inkarin Qur'ani daban, inkarin fahimtar su akan Qur'ani daban. In ko sun ce duk wanda ya musanta fahimtar su akan Qur'ani, Qur'ani ya muke musantawa, to isu isu suna musanta fahimtar juna. Ko dai mu ɗauka cewa suna musanta fahimtar juna ne don wani zai faɗi magana wani ce bai yadda ba, har muƙabala suna so su yi tsakaninsu, dan an zo za a yi muƙabala tsakaninsu da shi da Sale bai yadda ba. Sannan abu na kusan ƙarshe, watakila in ba tambayo kake da shi ba, in Masussuka ya yadda da abin da yake yi addini ne, me yasa yanzu ake neman a tattauna da shi? Tun 2017 da muka tattauna da shi a Qibla FM, da yawan mutane ba su san cewa mun yi muƙabala da shi ba. Na rantse da girman Allah, kafin lokacin yana gigin yin tattaunawa da mutane. Bayan da muka yi wannan tattaunawar da shi, bai ci, ina ganin bai wuce watakila ya tattauna da mutum ɗaya ko ba, daga nan bai sake yadda ya ci gaba da tattaunawa da mutane ba.
Kana nufin yanzu Goron gayyata kake tura mai ko yaya?
Kuma yanzu ku ba 'yan jarida. Goron gayyata muke aika mai.
To idan wannan saƙo naka ya je ya amsa, a shirye MC take da ta haɗa muku wannan.
A shirye nake ta haɗa.
To
Ba ma sai na taso na zo ba, yadda ka kira ni haka, a kira shi a connecting, a sa rana da lokaci, a zo a tattauna matsalolin nan.
To muna godiya da aka ba mu wannan lokaci, sai a nan gaban sha Allah za a ji mu. A yi sallama da masu
To shikenan, na to muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
AMC Hausa, hasken al'umma.